Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda ake cirewa Itel P37 Google account da hannu ba tare da ka je gurin mai kwamfuta ka biya kuɗi domin a cire maka shi ba. Insha Allahumma rabbi za ka cire shi da hannunka ba. Amma ɗan uwa, dan Allah idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel ta mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, ka daure ka taɓa
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon.
To da farko za ka kunna hotspot ɗinka, ma'ana wifi ɗinka na wata wayar da za ka yi connecting ɗinta da ita wannan wayar da kake so ka cire wa Google account ɗin. Bayan ka kunna hotspot ɗinka na wata wayar, sai ka taɓa start ɗin nan, sai ka taɓa skip ɗin nan. To za ka ga ta kamo model ɗin lambar da kake so ka yi connecting na wifi ɗinta da ita, sai ka taɓa model ɗin kamar haka. To sai ka sanya password na hotspot ɗin wannan wayar da kake son ka yi connecting ɗin da ita. To bayan ka gama ka taɓa connect. To sai ka taɓa wajen start ɗin plus ɗin nan. Sai ka sake taɓa wajen plus ɗin nan. Sai ka taɓa wajen recording ɗin nan, ka ga ba zai wuce ba. Ma'ana ta wannan hanyar ba za ta yiwu ba, ba za ta cire ba. Sai ka koma back, sai ka sake koma dai back, yauwa, sai ka sake koma back. To sai ka sake taɓa koma back, sai ka taɓa wajen emergency ɗin nan. Sai ka taɓa wajen wancan emergency information ɗin. To sai ka taɓa wajen wannan alamar biro ɗin. Sai ka taɓa wajen wannan add contact ɗin nan. To nan ma ba zai yiwu ba, sai ka koma baya. Sai ka taɓa wajen hoton nan, name ɗin nan. To sai ka taɓa wajen hoton nan, sai ka taɓa take a photos. To ita ma ba wannan hanya ba ce, ba wannan hanya ba ce ba, sai ka koma back, sai ka sake taɓa dai hoton mutumin nan, sai ka taɓa choose an image. To da zarar ya buɗo maka fuska kamar haka, za ka taɓa nan. Ok, ba nan ba ne ba, sai ka koma baya, sai ka taɓa can ga wasu layuka layuka can guda uku a sama, sai ka taɓa su kamar haka. To sai ka danne wajen wannan driver ɗin kamar haka. To sai ka taɓa wajen permission. To bayan permission ya buɗo maka fuska kamar haka, ga wani guri can a sama, sai ka taɓa wajen searching ɗin nan. To sai ka rubuta setting. Kana rubuta setting gashi nan, sai ka taɓa shi. To sai ka ja ka yi sama. To sai ka shiga ka taɓa wannan setting application information ɗin nan. Yana buɗo ma fuska kamar haka, sai ka taɓa wajen permission ɗin nan. Ok, go, ka koma baya, sai ka taɓa wajen open. To sai ka ja sama dai again. Sai ka taɓa wajen security ɗin nan ka shiga. Kana taɓa wajen security ka shiga, ka ga za ka taɓa fingerprint ba zai shigo ba. Wajen screen lock ma duk ba za ta shigo ba. Sai ka yo ƙasa gashi nan, sai ka shiga wajen screen pinning. To gashi can sama za ka ga gashi nan a rufe, sai ka taɓa shi domin ka buɗe shi kamar haka. Nan ma sai ka taɓa shi ka buɗe shi kamar haka. To gashi nan zai baka damar da za ka sanya pattern ko pin ko password. Amma ni yanzu zan taɓa in sanya pattern. To sai ka sanya pattern ɗin da ka san ba za ka manta ba don za ka ƙara yin amfani da shi nan gaba. Sai ka taɓa next, sai ka sake zana shi dai, sai ka taɓa confirm. To yanzu insha Allahumma rabbi ya riga ya shiga. Za mu gwada mu gani domin mu ga key ɗin da muka sanya ya shiga.
To alhamdulillahi, gashi mun zana shi ya shiga. Sai ka taɓa wajen download and install now ɗin nan. To sai ka koma back, tunda ba update muke so mu yi ba, ka koma back, back har sai ta komar da kai zuwa fuskarta ta asali. Za ka yi ta komawa back, back, back ne har sai ka koma fuskarta ta asali. To yayin da ta dawo da kai zuwa wannan fuskar, sai ka sake taɓa start ɗin nan. To sai ka taɓa wannan skip ɗin. Sai ka ɗan jira ta ta kawo mai zuwa fuskarta ta gaba. Ga nan tana checking for update in, gashi nan tana installing mana update ɗin. To tana kawo kai zuwa nan, sai ka taɓa wannan do not copy. Sai ka ɗan jira. To sai ka sanya wannan pattern ɗin da na ce ka zana wanda ka san ba za ka manta ba. Sai ni dai na zana L kamar yadda kake gani haka, kana zana direct za ta wuce da kai kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. To sai ka sake taɓa skip ɗin nan. Sai ka taɓa set up offline ɗin nan. Sai ka taɓa continue. Sai ka To sai ka taɓa more, sai ka sake taɓa more, sai ka taɓa accept. Sai ka sake zana wannan pattern ɗin da ka sanya, sai ka taɓa wannan skip ɗin. Sai ka sa skip anyway ka taɓa shi. Sai ka sake zana dai wannan pattern ɗin da ka sanya, sai ka sake taɓa dai skip ɗin. Sai ka ɗan jira. To sai ka taɓa wannan I agree ɗin. Sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki, ga ta nan select your country. Ni da yake ɗan Najeriya ne, zan zaɓi Najeriya kamar haka. Kana zaɓa sai ka taɓa next. Sai ka sake taɓa next. To alhamdulillahi, yanzu ga wayar mu ta fita daga Google account ɗin da ke kanta. Yanzu ya kasance babu komai. Za mu shiga cikin setting ɗinta kamar haka. Ka taɓa wajen setting domin mu lalubo model ɗinta, sai ka taɓa wajen system ɗin nan. Sai ka yo sama, sai ka taɓa wajen about phone. Ga ta nan device name ɗinta Itel P37. To yadda ake cire mata Google account kenan cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Ga ta nan Itel P37. Kamar haka za ka bi ka cire kowace irin Itel ce in sha Allahumma rabbi Google account ba tare da ɓata wani lokaci ba. To kun san cewar akwai security da muka yi amfani da shi wajen buɗe ta. Yanzu za mu shiga ka taɓa setting domin mu je mu cire shi kai gaba ɗaya daga wayar complete. Sai ka lalubi wajen security. Ina yake nema ne? Yauwa, sai ka taɓa shi security gashi. To sai ka taɓa wajen screen lock ɗin. To sai ka zana wannan pattern ɗin. To sai ka taɓa none ɗin can. To shi kenan, sai ka taɓa remove.
To yanzu shi kenan, wannan security da ka yi amfani da shi wajen cire ta daga Google account ɗin shi ma ya riga ya fita. Yanzu za mu koma baya ga baki ɗaya. To don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana like ɗin nan. Sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku.